والبار ماتوا من التوهيم والدره وسور قد قبلتهم عند موتهم وكلما ألغزوه هل له لسن مستالة تأكيده أذرى بفهمهم وقده بتراء سالم ألف يبدو بترويسه من رأس كل كم وصابه بالوجوه البير يوم وغان كم فسروا من بدور في ذي الظلم ذكراه يضربهم وسبيا هل من أجسام لم يصب حسن اتباعهم كأنما الهم هداك مساعدة ونومها ورده في سيوفهم هذا وتزداد إلى مهابتهم في كل مدرك من بطش ربهم والأود إن فها نشرا أو شذا طربا يوما بأديما من تفريق واسمهم من ذا يناسقهم من ذا يطابقهم من ذا يسابقهم في هلبة الكرم تعتاد فللي والبعر ماتوا من التوهيم والدره
Amin. Bali sun mutu daga tauhimi, sun jehu.
والسمر
Kaga jajayen mata ta fuskance su yayin mutuwarsu.
قد قبلتهم عند موتهم.
Aka ce abin da ya tauhimi wato kawo lafazi.
مم. مم.
Yanzu tun da aka ce matu, to ai sai aka ce saboda ɗin sai aka ɗauka na jajayen mata ne, kabbal tuhun kuma sai aka ɗauka kuma na fuskantar kibla ne, saboda an ce matu.
مم. مم. مم.
To amma sumur ɗin na mashi ake nufi, kabbal tuhun na suka ake nufi.
مم. مم. مم.
Shine ma'anar abin da ke. Amma sai aka ce saboda an ce matu sai aka ɗauka wannan na mata ne, wannan kuma na fuskantar kibla ne. Shine ake shi ne tauhimi kenan.
مم.
Kaga cewa matu ne shine ka wahamin a ɗauka ga abin da ake nufi.
مم.
Kamar yadda ya faɗa yake cewa na hatta idza sadaru hayy sa'imatun min ba'da ma salatul asyahu. Kaga da aka ce sa'imatun din sai a ce salatul asyahu, sai a ɗauka sallah ne, shi ko sallah ƙara ake nufi.
مم. مم.
Shine tauhimi kenan.
وقد هو بتراء سالم ألف
Wa kullama to ko yaushe suka yi masa ilgazin sa, to lusunin wato idan bashi yakan sauka cikin sa
وكلما ألغزوه هل له لسن مزدالة أكيده أذرى بفهمهم.
tunda taƙidin sai ya tsawaita kul shi da kulluwa sai wulaƙanta da fahimta tasu. To abin da yake cewa ilgazi wato ka kawo wani lafazi, amma misali kamar da yake cewa kasat kaisaran sabul jamali wa tuban
Na'am.
مم.
wa kisra wa adat wa hiya adiyatu jismi.
مم.
Wata abace ta yi wa wato tubau, ta yi masa tubabin ado, ta yi wa kisra tubabin ado, ta yi wa tubau lawa tukiya, amma sai ta zama ita kuma tsirara. Ba allura kenan ai. Kaga ta wanda da riga ai ita take kwa dinki, amma ita sai kanta tsirara. Ai kaga bai ce allura ba da can, amma sai mu wata sifofin ta kawai wanda sai ka an maka bayani sai ka gano me ake nufi. To shi ma wannan shine ake shayi, shine ake cewa wannan ilgazi kenan. To shine ya ce wa Allahu lusunan din sai aka ɗauka lusunan na tsinin mashi ne, shi ku harshe ne na magana.
مم.
Na'am.
مزدالة تأكيده
Shi kuma taqidi, shi kuma taqidin akwai taqidi na balaga, akwai kuma taqidi na aikin suna na kullu harshe.
مر أذرى بفهمهم
Eh, sai wulaka ta bi fahimi mu shine ilgazin kenan.
وقده
To kuma abin da ke itira'i salimi, shi kuma abin da ke itira'i ka kago kawai ka faɗi wata kalma na misalin abu wanda wani bai taba ganin, bai taba misalin sa ba, kamar da ke cewa ya shuddu zira'ahu bi zira'ihi kafi irin sharibi mutarannimi. Shi kuda an kai sai gana ka kamar kuturu ne zai samu abu zai buga, ka san ba zai iya hada ba sai kanka haka ba zai buga ko haka za ku dai yana yi ko. To ai wannan kawai wani wata misali ne itira'i ka kirkiro shi, ba wanda ya faɗa ka ya faɗa ba, kai ne ka kirkiro abin ka, shine itira'i misali kenan. To shi ma sai ya ce wai tsayuwarsa kamar alifi ne da yake bai bita da takamarsa
يبدو من رأس كل كم
daga dukkan wani sadauki. To kaga sai kawanta shi da alifin nan, ai ba wani ne ya faɗa kai kuma aka misali da shi ba. Itira'i misali kenan.
وصابه بالوجوه البير يوم وغن كم فسروا من بدور في دجى الظلم.
To sabon annabi da fusaku farare ranar fagen fama da yawa suka fassara daga watanni ne a cikin duhu ne. Abin da ya tafsiri yanzu an ce sahabbai da fuska fari a cikin fagen fama, to ai sai a rasa gane yaya mutum zai zama a fagen fama a ce fuskarsa ta yi fari. Sai aka ce misalinsa wata a cikin duhu. Ai tafsirin kenan. Ai ka gosa a cikin duhu, ai dole ka ga ya haske, tunda saboda a cikin abokan gaba suke. Ai kaga dole ba suna bakake su kuma wannan haske, shi tafsirin kenan.
Na'am.
Zikrahu yudribuhum Wa sayfu yanhallu min ajsamihim Lam yashin husna tibaihim.
Ambatansa yana faranta musu ciki. Ka sakali yana kwarara ga jikinsu. To shine wai bai aibata kyakkyawan itibai. Shi kuma wanda ke shayi itibai, wato ka faɗi kalm, ka faɗi bai, wani faɗi baiti ko na saru, kana ji ko? Sai ka zo a ma'anar tasa, sai ka ɗauko kai maka irin naka baitin a cikin ma'anar zancensa. Iza galabat alayka banu tamimin wajadta nasu kulluhum gilaban. Idan banu tamimin suka fushi gare ka, to ka samu duk duniya kowa yana fushi gare ka. To wato ai yanzu abin da ya nuna, wato ko banu tamimin su ne kowa da kowa a duniya kenan ko? To akan wannan baiti sai wani ce laysa ala llahi bi mustaqadin an yajma al alama fi wahidi. To ma'anar wancan magana shi ne aka hata nan gurin, shi ne husnul itibai kenan. Yayi kyakkyawan abin da ya faɗa a can, wani ya zo ya kawo magana irin hatta kuma ta sa kyau, amma shawai a ma'anar baiti ne ya ɗauko shi kuma ya nasa baitin a ciki, shi ne ake husnul itibai.
Allah saka. Ka annal hama.
To shi kuma akwai shi wannan murara kenan, kai ka ce ƙwallo kai.
Ahdaqun.
Idanu ne.
Musahadatu.
A bar sau bacci.
Wa nawmuha.
Baccin ta kuma Ita ce ta gangare shi bisu yihimi.
waradatu. fi Sufi.
Shi abin da ke murawa da shi kuma mutum ya yi baiti, kai ma sai ke baiti, sai a ga baitin naka da nasa iri ɗaya ne kawai, sai dai ko wani takadimin wani abu da, amma kamar yanzu misali da Imrul Qaisi da Darfa. Imrul Qaisi ya ce hukufan bi hasabi alayya madiyahu ya kunu la ta halik asan wata hawam wata hamuli. Shi kuma sai ce shi ba hukufan alayya, hukufan bi hasabi alayya madiyahu ya kunu la ta halik asan wata jammudi. Kawai abin da ya saba kenan a wajen sa. To shine ai kaga yadda wancan ya faɗa nasa, shi ma haka ya faɗa nasa. To shine ake sha da shi kai husnul itibai, kai murawada kenan. To shi wannan baitin nasa shi ma wani ne ya ce ka annamal hama ahadaqu musahadatu wa nawm hawadatu fi sifihimi, haka ya faɗa a baitin nasa. Shi kuma sai kawo wannan nasa baitin ka annal hama ahadaqu musahadatu wa nawm hawadatu fi sifihimi. Ai kaga da wancan baitin da wannan duk abu ɗaya ne ya faɗa, kawai takadimin wasu kalmomi ne da wasu kalmomin, amma duk abin da ya faɗa ce shine a nan, shine murawada kenan.
Saka. Haza.
Haza wannan.
Wa tazdadu ilaha mahabatuhu.
To ko ba ce ilahi, shi kuma ka faɗi magana sai aga abu zai yi ba, a ce sai ka zo ka ƙara bayanin sannan za a gano ma'anarsa. Ka ce yuzakkirni kal hairu wa sharru kulluhu wa qawlul jafa wal ilm wal hilm wal jahl. Abin da kisa nake tira kai alheri da sharri da haƙuri da jahilci, duk sanan ina tana ka. To ai wannan ya rikita ku. Sai ce fa alqaka amma karuhu ya mutu nasiha, duk ba abin da ba mara kyan sai ga baka yi, wa alqaka amma biya wa lakal wasu, amma duk mai kyan sai ga kana yi. Ai kaga ya warware wancan bai, amma da can ai akwai rikici, tunda ba gane ya za a ce haka duka ce ina shari sa tuna ka, alheri sa tuna ka. To amma sai da ya zo wannan baitin ai ya warware mana me ake nufi a can. To shi ma wannan baitin haka shine ya ce wata zadu ila ba muhabatu, tsoron su tana daɗa bayyana su sahabbai a cikin dukkan fara fagen fama.
fi kulli
A su da aka ce sadaukai ne, kuma a ce tsoron ta bayyana, za ka ce a min baɗi shi rabbi, tsoron na Ubangiji ne ba suke yi, ba wai ba tsoron abokan gaba ba ne. Ai kaga an bayyana wannan magana da shine ilahi kenan.
Allah saka. Wal udu.
Shi kuma yanke cewa tabri'i, ka kawo abu kore shi da ma, sai kuma ya zo da abu tabili, kama a cin man mudin min satin bi a falala. Duk wanda ya kyauta yana da hali, bai zan mafi kyau mafi bici da wanda ya karɓa min dahi da idza kana mutajan. Haka annabi ya faɗa, man muli min sa'atin, wanda zai ba da abu yana da yalwa, bai zama bai a falala min al-ahi idza kana mutajan ba. Duk wanda zai ba da abu yana da yalwa, bai zama mafi bilada ba da wanda zai karɓa ne yana da buƙata. Ai kaga da ma aka kore ko aka, to shi ne ake cewa da shi wannan tabri'i kenan. Yace mal'udu itace bai kashe ba in tashi kanshi au shi za da raban yawman biya ɗaya ba mafi daɗi min tabiri wasimi da kare sa da sifofin sahabban nan nasu bai fi daɗi, bai fi wannan daɗi ba.
in ba na shiran biya ɗaya ba
Ƙanshin turaren bai kai in kana sifanta annabi sifofin sahabbai ba yadda ake jin daɗin sa, to turaren bai kai, bai fi shi ƙanshi ba.
Man za yunasiqahum.
To shi kuma Allah tansiki, ka jera abu cikin wato ya zama a jere, wato yaki zuwa ba tare da wani samun ta'assubi, wani wahala ko wani, ka jera ta kalmomi wanda suke a ka jera ta su wajen yabo ko zargi. Man za yi nasu wa kaga zai daidai da su?
Man za yusabiqahum.
Wa zai kaga yi dai ko zai wato zai dan fare su, wa kuma zai dace da su?
Man za yusabiqahum fi halbatil karim
Wa kaga zai tsere musu a cikin fagen kyauta su sabai, waye wannan? Babu shi.
Allah saka. Ƙara lafiya. Ɗan shehi.
Yanwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi a nan unguwar Iso daga cikin tsakiyar birnin Kano. Yau muna 10 ga watan Sha'ban, hijirar 1446, daidai da 9 ga watan 2, miladiya 2025, a zamanmu na 171 saukar Mukhtasar Khalil karo na biyu, muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasar Khalil wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji, tare da ainihin wato cikakkun bayanai wanda mun ji ci gaban karatun hukunce-hukuncen irada da abin da ya halatta a ciki da wanda bai halatta ba. Shi ya yi bayani dalla-dalla, filla-filla. Allah saka da alkhairi. A karatunmu na balaga zama na 171 ɗin yau mun ji wasu abubuwa a cikin dai baitocin nan mimiyan nan ta malamin nan da yake yaban Annabi Muhammad balaga, wanda yau akalla mun ji abubuwa guda tara waɗanda aka fitar mana. Mun ji at-tawhim, mun ji al-ilgaz wanda akan ce da shi al-lughzu, al-ilgaz ko al-lughzu, mun ji al-ikhtira, mun ji at-tafsir, mun ji al-ittiba ko husnul ittiba, mun ji al-murawada, mun ji al-idah, mun ji at-tafri', mun ji at-tansiq. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ainihin suke cikin ilimin balaga. Shi yasa shi malam ya kawo waɗannan baitocin gaba ɗaya ana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana fitar da waɗannan hukunce-hukunce. Yana da kyau ƙwarai da gaske yan uwa su riƙa nitsawa a cikin ainihin wato littattafai na balaga domin ƙara raya wannan karatun da mutum ya karɓa. Idan yana bibiyar manya-manyan littattafai na balaga, to za a yi ta ƙara samun ainihin warwara da ƙara ainihin wato tabbatar da abin da aka karɓa. Amma an ka bashi kurin ka karɓa ka ji to shi ne kaza kaza, to in baka yi da gaske ba sai nan da zai gaji ka nemi shi ka rasa. Amma in ana bibiya, to insha Allah za a ji kullum ƙara bayyanar daɗi da garɗin ilimin balaga ɗin. Allah subhanahu wataala ya saka shi da alkhairi. To mai hula Allah ya jaddada rahama a gare shi, ya ƙara kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya raya wannan zawiya, ya raya ta da magada da yawa na 'ya'yan jiki da 'ya'yan ruhi, na albarka alkur'ani, albarka shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ce Allah ya ƙara masa ainihin yalwar ƙirji, mai jamma Allah ya ƙara ainihin sakin harshe a karanta daidai irin yadda yake ba tare da ɗan guji ba. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa khalifa lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yanwa a ci gaba da bibiyar mu insha Allah daga wannan zawaya mai albarka domin ji da ganin wasu karatukan masu zuwa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau nisfu Sha'ban, Juma'a. Yan uwa, kamar yadda aka sani, yau mun faɗi yau 10 ga watan Sha'ban, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore musu da lafiya da damar yi ranar Juma'a mai zuwa shine zai zama wato ranar ne azumin nisfu Sha'ban, wato za a ɗauka Alhamis kenan ainihin wato a tashi da shi. Wannan bai shafi wannan hadisin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana yin azumi ranar Juma'a ba. A ba bai shafi wannan ba. In kana yin azumi ainihin wato yau ka yi gobe ka sha, yau ka yi gobe ka sha, ran da ta faɗo a wata rana da aka ce kar a yi, inda ba ranar sallah ba ce, Shi ma sai ka fita da wannan ba da ranar sallar idin layya ko idin azumi.
نعم.
Amma ainihin sauran kwanaki duk da aka ce kar a yi azumi ko Asabar ko Juma'a, to don ta faɗo a wani azumi da ka saba yi, to babu damuwa in an yi insha Allah. Saboda haka wannan rana ta Juma'a, to ita ce da su Shaban bata hana kuma ainihin wato a yi ba dan ya faɗo Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ta taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatiha da Zatul Fatiha. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.